شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه.
الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Asabar, 15 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1446, daidai da 15 ga watan March, shekara ta 2025. Wannan ne tafsiri na 10 cikin tafsirin ayoyin Suratul Ghafir. Don ba manta ba, Allah maɗaukin sarki yana bayyana mana ɗabi'un kafirai tun a da, ba ta sake zami cikin abubuwan da suke yi ba, sun ci gaba da yin abubuwa waɗanda ba daidai ba, na fito na fito da annabawa da manzanni da zagon ƙasa da kange mutane game da bin addinin Allah. Annabi sanda ya fara da'awa a garin Makka ya fuskanci waɗannan matsaloli daga wannan sai wannan, kwatankwacin abin da takwarorin shi annabawa suka fuskanta. Wannan ya sa Allah maɗaukin sarki ya ta ba shi haƙuri, ya ta lallashin shi, ya ta nuna mai haka dama ta farkin yake, sai an yi haƙuri, sai an kau da kai, sai ya zan kafi kowa juriya da jajircewa akan wannan aiki. Domin da harkan da zai zama wanda ya karɓa ya bi aljanna za a bashi, ba abu ne na wasa ba. Harka ce mai daraja, harka ce mai tsada. Dole ne sai an yi gwagwarmaya da Iblis, sai an yi gwagwarmaya da zuciya, sai an yi gwagwarmaya da sabo. Wani kawai ya saba, shi ya saba ma Allah ne, shi kawai lalatacce ne. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Kafin kai tsaye mu dasa daga inda ayan za mu maimaito ta, sai mu ci gaba da izinin Allah. Allah maɗaukin sarki ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم، وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم، فكيف كان عقاب؟
To, وفي الآية إشارة للنبي صلى الله عليه وآله وسلم. Cikin wannan aya akwai ishara da shi manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Misali, ai sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lasta a awwalin rusul, kai ba kai ne farkon manzanni manzo ba, ma'ana lasta awwala man jadalaka qaumaka bil batil, ba kai ne farkon wanda al'ummanka suke jayayya da kai Akan abin da yake na ɓanna ba. Don fahimta? Ba kai ne farko ba. Annabawan Allah da suka zo baki ɗaya, to an yi wannan jayayya da su, an yi fito na fito da su. Kuma ita wannan mujadala bil batili suna yi ne ba don sun cancanci su yi ta ba, kuma suna zuwa da kalamai na ƙarya da yaudara da cin amana da ɓatanci. Bal kullul umam as-sabiqa jadalu anbiya'ahum, dukkanin al'ummomi da suka gabata sun yi jayayya, sun yi musu, sun yi ɗauki ba daɗi, sun yi fito na fito da annabawansu. Wata maro ma'ahum mujadilina bil batil dafi'ina lil haqq. Haka suka yi iya iyawansu don su ga sun kayar da gaskiya da annabawa suke kiran su zuwa gare ta. Musun yanzu daban, na anjima daban, wanda suke jiya daban, wanda suke yanzu daban. Haka suke ta ƙoƙari su sai sun ɓarar da tsarin Allah Maɗaukakin Sarki bai samu karɓuwa ba. Shi yasa yanda maɓannata suke ƙoƙarin tallan ɓanna kullum, ba haka ya kamata mutanen kirki su ƙoƙarin kare daidai a kullum. Su yi a yi, su yi a yi, kar a gaji. Tafarkin shaiɗan ba nasara take yi ba, sai dai a farko za a ganta yadda ka san kumfan sabulu, wani ban sha'awa, kuma ta tashi ta sum, sai ka ɗauka ginin dutse. Don ka ba shi lokaci zai watsa. Duk wani abin da yake ba na Allah ba, Allah bai tattalin shi kai ko ina. Liyudhidu bihi alhaq, suna wannan ne liyazulu, saboda su kau da gaskiya. Kamar ka taka santsi ne, ba zai ja ka raba ka daga inda kake ba. So suke su sa da'awan annabawa santsi da kama ta. Wadda al-ard al-mudalla allati tazlaqu allazi yaqifu alaiha, ƙasa wanda take da santsi, kaga duk wanda ya tsaya kanta za ta zama da shi. So suke su shimfiɗan majina, shimfiɗan santsi, yayin da duk wanda ya tsaya akan da'awan annabawa to kibar da shi za ta. Mun gano wannan da kyau ko? Yuriduna al-haqqa allazi ja'a min inda rabbil alamin bil batil alladhi yaquluna huwa yad'unahu. Annan da suke kirari, suke sa wa mutane a kunnuwansu, da shi suke son su yi amfani su kayar da manufa da da'awan annabawa baki. Kaga duk mutumin da ya san me yake yi, ka riƙa shirya ma wata da'awa ko wani malami mai wa'azi da karantar da al'umma makirci, wallahi ranar kiyama sai ka tashi da mutanen nan. Duk wayonka, duk yaudaran da kake ma kanka cewa ai malamin ya ma laifi, ya maka ba daidai ba, kana ɓata ma kanka lokaci ne. In yi maka laifi, ya maka ba daidai ba, ka kai shi ƙara wajen hukuma su kama shi. Ku je ku yi shari'a a kotu. In kana da gaskiya ba ka haƙƙi, in bai da gaskiya, in shi ke da gaskiya ka ba shi haƙƙi. Amma ita da'awa ba abin da ya haɗa ka da ita. Allah madaukin sarki sai ya lalata shirinka domin aya ɗaya ta samu karɓuwa. Za a ga kamar kayi nasara a makircin farko, amma kafin a kai ko'ina za ka fahimci cewa kai ne hasararre. Kada ka yarda harkanka koya take ka shigar da al'amarin addini a ciki, sai Allah ya rikita ta, sai ya lalata ta tsaf. Duk yadda ta yawa, kai ɗan kasuwa ne, kai mai mulki ne, kai sarki ne, kai wane ne, wallahi wahainiyanka ta kiyaye raman da'awa, raman addini. Wallahi in ba haka ba, sai Allah maɗaukin sarki. Kowa ya nutsu ya san matsayin shi, kuma ka san me ka zo duniyan nan yi. Makirci, zagon ƙasa. Yanzu misali, idan ka hana a ji Alkur'ani, ka hana a ji hadisi, riba, kuma kai kana son a ji wani wanda kake so.
Wannan ba daidai ba ne. Duk wanda yake da haja ya kaɗa mai hajar shi ƙararrawa. Su kuma masu tayawa ai suna fagen. An fahimci wannan? Wanda ya fi iya kaɗa ƙararrawan shi ba sai sayar ba. Allah ka shirya da mu. Allah ya ce fa akhastuhum, suna nan suna wannan, sai muka daka musu wawa, muka daka musu sura. Allah ya ce fa kaifa kana iqab, ya kaga hukumar da tatattun maƙiya Allah masu ƙoƙarin lalata nufinmu. Ai akhadha kullu ha'ula'i bi kalimatin wahida min Allah. Duk waɗanda suke wannan ɓannan, kalma ɗaya ce ta maganin su, kalma ɗaya ce ta sa su a cikin tsari na musiba, shine kun fayakun. Kalma ɗaya ce kawai. Allah maɗaukin sarki ya ce an shafa tarihin shi ke nan, ka shiga kundin tarihi, sai dai a yi labari an sallame ka. Wa abbara bi qawlihi fa akhastuhum fa ajmala wa fassala fi mawdi'in akhar. Wasu ayoyin kuma Allah madaukin sarki ya fito da bayani ƙarara, ya ce fa minhum man arsalna alaihi hasiba. Daga cikin waɗannan maƙiya Allah, 'yan zagon ƙasa ga da'awan annabawa, Allah ya ce akwai waɗanda muka aiko musu iska mai cike da duwar wasu. Yanzu idan guguwa ta taso ko iskan ruwan sama, a ce kana filin Allah, ɗibo tsakon komi yana watsa maka, ya kake ji? Ita wannan guguwan ta musiba ce, duwatsu ne a ciki manya-manya, makantar da idonka, sannan duk ta da ka yi ko dukawa ka yi, duwatsun suna ɗagowa suna cakanka, saboda so ake sai an ga bayanka. Irin yadda nufinka shine ka ga bayan manufan Allah ko Allah, sai dai naka ya lalace. Wa minhum man akhazathu as-sayha. Daga cikin waɗannan 'yan zagon ƙasa akwai zuciyarsu da ƙwaƙwalen suka riƙa yin bindiga. Layuka ne koma gabar da gari da darara musu kowa, wallahi suka firgici. Kana tsaye kawai sai ka ji zuciyanka ko ta faso ƙirjinka saboda razani, kanka ya dare, ƙwaƙwalwar ta fashi, spinal cord ɗinka ta tsinke. Da Allah maɗaukin sarki ya dammara su, ɗaiɗaita su, ya miƙa wa mala'ikan gidan wuta a ja musu azaba sakamakon zagon ƙasa da sharri da ɓatanci da ƙoƙarin kifar da tsarin annabawa. Wa minhum man khasafna bihi al-ard. Daga cikinsu akwai wanda ƙasa muka sa ta kama, shine ƙaruna. Ƙaruna wani mai arziki ne, kana min ƙaumin Musa, da yana cikin tawagan Annabi Musa, fa bagha alaihim, sai ya masu zalunci, ƙetar haddi, don ya ga Allah ya bashi duki. Ya dinga shirya ma da'awar Annabi Musa zuban ƙasa, makircin yau daban na gobe daban. Kai bai tsaya nan ba, sai da ya shirya ke ta mirmira na yi ma Annabi Musa ƙazafin zina, ya ci zarafin Annabi Musa. Ya sa ƙoƙarin ɓata duk wani mai da'awa da kowane irin tsari, wannan tsohuwar hanya ce kuma ƙauyenci ne. Nan take Allah maɗaukin sarki ya umarci ƙasa da kama ƙaruna. Yadda ka san kana zira allura a cikin ƙullu, haka ƙasa ta riƙa kama shi yana nitsewa. Fa asbaha allazi tamannaw makanahu bil amsi. Waɗanda ƙaruna yake burgewa da irin yadda yake walagigituwa da dukiya, wallahi suka waye gari suna kai Allah ya rufa mana asiri da muna, ya kama su da azaba. Duk wa'azi ba wanda ba mai ƙaruna ba shi, duk yadda za a yi da shi yaƙi.
An gaya mashi wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah. Dan abin da Allah ya baka, tsungulo ka miƙa dan ka dace da gidan lahira. Kuma wala tansa nasibaka min ad-dunya. Ba wanda ya hana ka ka ji daɗi a duniya. Ka ci mai kyau, sha mai kyau, sutura mai kyau, gida mai kyau, mota mai kyau, iyali kyawawa, duk abin da yake buƙata. Ba abin da aka hana ka da dukiyanka, sai dai an ce kakkai na haram. Kun gano wannan da kyau ko? Ba wanda ya hana ka. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Kyautata irin yadda kai ma Allah ya kyautata maka. Wala tabghil fasada fil ard. Karka shiga aikin ta'addanci da ɓanna a bayan ƙasa. Akwai ta'addancin da ya kai ga ƙoƙarin rushe addini, ɗaukan nauyin masu laifi don a haifar da ɓanna. Ya ji. Ƙarshe da suka matsa mai da wa'azi suka ce, saurara, inna ma utituhu ala ilmin indi. Ƙwarewa na da kasuwanci da kun san ko yanci ne. Wannan shi ya samar da wannan dukiya. Dukiya ce mai tarin yawa. Wa inna mafatihahu latanu'a bil usbati ulul quwwa. Manyan jarumai ƙosassu waɗanda sun isa a ce masu masu ƙarfi suke dakon makullan dukiyoyin ƙaruna. Kuma dukiya irin na da, hard currency, zinare ne da lu'ulu'u, zabar jadi ne da duk wani abin da ka sani mai daraja su ne. Ba naira ba ne, ba sefa ba ce. Mun gano? Tun da kaga Ƙur'ani ya yi bayanin Ƙaruna attajiri ne, kai kai shiru kawai. Ƙaruna attajiri ne. Wallahi akwati ɗaya da ke tattare da arzikin Ƙaruna, waɗannan da ake cewa wani ya fi kowa kuɗi a duniya, wani ya fi kowa kuɗi a duniya, kuɗin Ƙaruna ya fi wannan su 100 na dukkan su na haɗa su. An fahimta? Yasa ya ƙi ji, Allah maɗaukin sarki ya sa ƙasa ta kama shi. Amfanin dukiyar ya tafi ya batta. Wa minhum man aghraqna, daga cikin saƙon da muka hallaka shi da ruwa. Ta Annabi Musa ya ga aiki, ya haɗu da manya-manyan matsiyata, ga Ƙaruna, ga Fir'auna, ga Hamana, ga wa Samiri, manta ne wani hatsabibin takadari matsiyaci. Nan Musa ya tafi ganawa da Allah, shi kuma nan ya ɓatar da al'umma Annabi Musa. Kun fahimci wannan da kyau? Lura da wani abu ne. Sarki mai baiwa, duk sanda mala'ika Jibrilu ya zo ya kawo wa Annabi Musa saƙo, sai lura da duk inda takon ƙafan mala'ika ya taka, to ƙasan na rayuwa, ko da rani ne sai ciyawa da sai damƙi ƙasan sai kulle a hancin rigar shi. Lokacin da aka tattara kulle kayan ƙarau na tawagan Fir'auna da mutanen Annabi Musa suka ara, lokacin shi Annabi Musa ya riga ya tafi gani da Allah, ya je an so a taura. Sai Samiri sai ɗibi wannan ƙasan sai ya watsa. Sai abin ya rikide ya zama ɗan maraƙi. Wasu ka ce narkawa ya yi zinari da azurfa da waye-waye mai shi ɗan maraƙi. Dama can su suna kan addinin bautan ɗan maraƙi ne. Ya sa aka ce mai Samiri, ka san sunan ya fi kama da 'yan Indiya ba. Kun fahimci wannan da kyau ko? To, ba wai ne ya koma kamar saniya. In aka mai magana sai ya ɗaya kukan saniya. So dama duk abin da mala'ika ya taka yana rayuwa. Shi ma wannan ya ce, haza ilahukum wa ilahu Musa fanas. Wannan shi ne abin bautan ƙwaya, kuma abin bautan Annabi Musa. Jiyan da ya manta ya tafi daji ne shi.
Gashi a gari. Nawa Musa yana isa wurin Allah inda ake miƙati je an su allunan attaura, sai aka ce mashi, a'a, wa ma a'jalaka an qaumika ya Musa? Na mutanen da ka taho da su, an ce ka zo da dattawa su shaida an sa attaura, ka baro su can kayo. Ya ce hum ala asar, suna biye a baya. Wa ajiltu ilayka rabbi litarda, na yi maza ne don ƙara samun yardanka. Sai aka ce to mu koma, ai ka baro baya da ƙura, ai sami ya batar da su. Faraja Musa ila qaumihi ghadbana asifa. Annabi Musa ya dawo cikin ɓacin rai da takeici, cikin ɓacin rai da takeici. Yana zuwa sai wuce gidan ɗan uwan shi Haruna. Ya ce me yasa ka? Iz ra'aytuhum dallu, daga sun bata, Allah ta tabi'an ya baka biyo ni ka gaya man ba, ka saba al'amari na ko in baka amana ka haka. Ce ba za ka fahimce ni ba. In na biyo ka ce kuma dan me farrata baina banu Isra'ila walam tarqub qawli, ba za ka gane abin da nake faɗi. Na tsaya ne muna ta faɗi tashi ma ta gwagwarmaya. Wa alqal alwaha, dan Musa yi watsi da alluna a tauran. Wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilayhi, ya cafke kan Nabi Haruna na jibgin shi. Yace yabna akhi, ya yabna um, haba dan uwana, la ta'khuz bi lihiyati wala bi ra'si. Ce me naka kaga kama man gemu, wala tashmi biyal a'da, dan ka sa mun kiyasi mana dariya kuma. Bayan ya gama da gida sai koma gidan Sami. Sami, me ne kawai ɗan aikin? Ya ce ba surtu bi malam musu rubi. To na gane ne abin da ba su gane ba. Faƙabattu qabadatan min asarar rasul, ai damƙa na ɗauka daga takon dokin da mala'ika Jibril ya zo da shi, fa na bastuha, sai na watsa cikin waɗannan abubuwan, sai kawai sai ijilin jasadan lahu wa. Nan Musa ya mai wa'azi, ya ƙiji, ya mai nasiha, ya ƙiji, ya jawo hankalin shi, ya ƙiji, da je ka sai mai baki. Ka shiga duniya duk inda ka je lamisas, zakar kai da wani malami wallahi maka baki akan harkar taɓa addini, la ka sha wahala, wallahi za ka ɗaiɗaici. Kun fahimci wannan da kyau? Addini fa ba naka ba ne, ba nashi ba ne, na Allah ne. Kowa zai ɗibi gwargwadon abin da zai iya yi. Wani a da'awa abin da zai iya shi ne karantar da ɗalibai a zaure, koya musu lugha, koya musu fiqhu, koya musu kaza, iyakan abin da zai iya wannan zauren. Wani kuma Qur'ani zai buɗe islamiyya ya karantar da hadda. Wani karatun allo zai koyar da 'ya'yan musulmi Qur'ani. Wani aji zai buɗe a islamiyya yana karantar da 'yan mata da samari. Wani wa'azi zai iya yi tsakanin magariba da isha'i. Wani zai riƙa zuwa jihohi ne da ƙasashe yana kira yana wa'azi. Wani littafi zai sa yana biya mutane. Wani ɗaki zai zauna kawai a social media yake isar da saƙo. Wallahi ka bar bayan Allah da suka riƙe aikin Allah suke yi. Naka in ba za ka iya ba kai shuru. In ba za ka goyi baya da gudunmawa ba, ka riƙe hannunka, sannan ka sa ma bakinka takunkumi. In ba haka ba, Allah na kishin aikin shi. Kun fahimci wannan da kyau ko? Shi tun kafin a haifi Annabi Musa yake shirya matsala. Bokaye ne suka ce za a haifi wani ɗa, shi zai zama sanadiyyar gushewar mulkin. Shi kuma Fir'auna baya son mulkin shi ya ƙare, so yake ta yi har Mahadi ya bayyana. Shi ne ya riƙa kama jarirai na Banu Isra'ila ya kashe. Aka zo aka ce mishi, to in ka gama kashe su yallaɓai, nan gaba ba za mu samu waɗanda za su yi mana hidiman gida ba. To sai aka riƙa ɗaga ƙafa. Wannan shekarar a kashe, shekara mai zuwa a bari, shekara na gaba a yi. To a shekaran ba kisa, A shekarar Annabi Haruna ya tsallake. Kun gano? An yi shekaru lokacin Annabi Musa, shi kuma sai faɗo shekaran da kisa. Shi ne lokacin da mahaifiyar shi ta haife shi, hankalinta ya tashi. Allah ya ce ba matsala, kai a gaida Allah. Ki riƙe abin ki shayar, ba wani abu. In kin tsorata, sashi a cikin kwando, ki je kogin Nil ki saka shi. Ya khuzu aduwwun li wa aduwwun la. Haka aka gaya mata ba. Wanda zai ɗauke shi ya tsince shi ya raine shi, maƙiyina ne, maƙiyin shi. Idan Allah in ba Allah ba ko wanda ya iya wannan. Shi kuma Fir'auna saboda isa, ka san Fir'auna ƙoƙarin shi ya fi gwamnatoci da yawa ƙoƙari ba. Ya yashe kogin Nil sai da ya biyo ta gaban faɗin shi saboda isa. Ba hanyar teku a wajen kwata-kwata, ya creating ko ya isa kawai da yake fitowa yake shan iska yake shaƙatawa. Amma duk tarin arzikin ku kun kasa yashe kogin da Allah ya yi, taɓo ne kawai ya cika shi saboda ƙiyayyen juna. Wannan kogin nan na Kwara an kasa yashe shi saboda bambanci tsakanin wancan yankin da wannan yankin. Duk ƙasa ɗaya ne, amma ana jin haushin kada wata al'umma ta amfana arziki ya yaukaka a cikinta. Saboda me ba za a yi wannan ba? Saboda me ba ma son titi, ba ma son duk wani abin da za a yi mana. Abu ɗaya muke so shine a yashe wannan teku, jirage su riƙa kawo kaya suna ɗauka suna kai. Kun fahimci wannan da kyau? Idan su waɗanda suke da dama yanzu ba za su yi ba, naku da za su zo wallahi sai sun rubuta muku sun rantse da Alƙur'ani. Wannan shi ne number one priority na aikinsu. Ku shekara 8 kuna jagoranci, sai hotunan ƙarya aka riƙa yaɗawa a taimaka a wannan aikin, yankin ku ya samu arziki, kun kasa yi. Kowa ya ƙosa shi ya samu kuɗi shi kaɗai. In kai magana ce ka ci mutuncin manya, ai ba haka ake magana da manya. Kowa kai kawo da ku yi. Aikin gina titin mota daga Lagos zuwa Calabar, how many trillions ya ɗauka ya cinye? Wannan aikin bai fi wancan muhimmanci ba, kuma zai ci 15 trillion ne, ko zai ci ba mu cancanta a mana ba. Yankunan kudu sun mori wannan aikin, ɓangaren yamma da gabas sun mora. Ɓangaren mu na arewa me yasa ba za a mori kuma a yashe mana wannan kogin ba? 'Yan majalisunmu sun yi shuru, sanatocinmu sun yi shuru, ministocinmu sun yi shuru, sarakunanmu sun yi shiru, malamanmu sun yi shiru, samari da 'yan boko sun yi shiru. Duk wanda aka sami 'yan daloli aka bashi shi ka ji shi. Duk wanda aka mai barazana suka ji shi. Ba wanda zai buɗe baki ya magana don mu amfana. Generations ɗinmu da za su taso nan gaba da wani kallo za su yi mana? Ku kalli abin da su Sardauna suka yi. Ƙoƙarin da suka yi wajen su gina ku ne fa ya haifar da aka je aka ƙoƙarin da suka yi ne saboda daman da ka samu da daman da wane da wane da wane da wane da wane suka samu, shi ake baƙin ciki ake musu haka. Me yasa daga inda suka tsaya ba ku dasa ba? Yasa Yahudawa suka ce ba al'umman da muke ƙi irin waɗannan da ke cewa su salafiya ne, domin aikin da magabatansu suka yi shi suke son su ɗora, so za ka ai maganinsu. Da suwaye jagororinsu waɗanda suka tsaye akan wannan aikin cewa sai an bi tafarkin 'yan mazan jiya?
Aka ce akwai wani malami sunan shi Jafar a Kano, ko wani malami sunan shi Albani a Zaria. To haka malaman nan a eliminating nasu. Mun gano wannan da kyau? Domin su ne waɗanda suke kan hanyar ɗoɗar, ba sa shaki. Kun gano? So duk abin da addini da al'umma za su ci gaba, waɗannan malaman sun tsayin daka wannan abin su yi shi. Yasa tafarkin da Sardauna da Tafawa Balewa da Murtala suka bi ya kai ga sun yi shahada a wannan aiki, shi ne ga waɗannan malaman sun taso suna farkar da al'ummar musulmi su dawo cikin hayyacinsu. Buguwan da suka yi da barasan son duniya da mulki, wala su watsake. Abin da zai amfani mu ma har yanzu ba san shi, har yanzu ba san shi. Hanya ne ake gina shekara 4, hanyar Abuja zuwa Kaduna, Kaduna zuwa Kano, wai shekara 4 an kasa gama ta. Saboda me? China za su gina titin jirgin ƙasa, watanni nawa suke su gama? Don me ba ba su aikin ba, ba su lokaci? Je ga aikin da Wike yake Abuja, lokaci yake bayarwa a gama aikin koyar bokin kwangila. Kafin ya iso dama an san waye Wike, don zai iya fesa maka rashin mutunci at any time. Don me ba a wannan ba? Jama'a, mun ma'aikaci shine nawa. Kun fahimci wannan da kyau? A yi abin da ya kamata. Duk abin da ya taso mu a baya muke. Ka ba hanyar da za ta kai ka Legas ko ta ko'ina, in ma ta Abuja ne, in ma ta Birnin Gwari ne, wata hanya take lafiya da arewa? Kuma shi ne kawai sai mu zauna, mu an ba mu kuɗi da iyalanmu, mu je ƙasan waje mu biki, mu je mu kaza mu kaza, shi kenan buƙata ta biya. Wannan fa mu farko. In za mu gyara, mu gyara. Inda wani yanki ne ƙarƙashin wannan maganar da muka yi yanzu, da gobe an kira taro da duka yankunan arewa, sarakuna, gwamnoni, waye su taru. Nan da nan zai call attention na Mr. President. Me yasa a kira wannan taron? A ce agenda ne, one point agenda. Za a tashi a ɗungum a ji a samu shugaban ƙasa. Ranka ya daɗe, budget ɗin bana, mai yadda shekarar can da ta wuce kuka kashe budget kuka yi titi, wannan karin shi ma kashe budget a yashe teku. Shi kaɗai muke so. Ko kuma Allah ya kai mu boda, ai daɗi na da gobe, ai sauro zuwa. Allah ya kai mu miƙati. Ai akwai bus stop ko? To Allah ya kai mu. Shikenan, sun bulle ku tashi ko kakkaɓe rigan ku tafi. Za mu yi ba za mu yi ba ruwanmu, mu gani a ƙasa. Kare ma tsinannen halitta an ce mishi ranka ya daɗe, biki fa ake a gidan ku, ya ce anya, mu gani a ƙasa. A yi a gama kafin a je miƙati. In aka yi aka gama aka je miƙati, tabbas mu kuma za mu rama biki. Ai dama a baya mun yi a nawa kuma a me. Amma dai babu dalilin wannan abin da zai a bashi ci gaba a haka. Ba wannan dalilin. Yaran mu samari da 'yan mata ba su da kowa makoma. Ana yashe wannan tekun, dubunnan matasa na za su samu abin yi. Kasuwanci zai haɓaka a jihohin arewa. To Fir'auna sai da ya jawo kogin Nil, zai karanta tarihi. Ƙur'ani sai da ya tabbatar da ce hazil anhar. Fir'auna na daga cikin abin da yake tutiya da shi wannan aikin ne. Ce ba wa ganin kogin Nil ma ta jaririn ta gaban gida ne yake saboda ƙarfin gwamnati. Mun fahimci wannan da kyau ko?
To kawai sai ga akwatin da aka sa Annabi Musa ko ya biyu, sai ma'aikatan faɗin Fir'auna sai suka tsanta. Ana buɗe kawai sai ga jariri. A'a, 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 a'a. To fa sai tunanin tunanin iri iri da kai shi fada. Ana zuwa da shi wajen Fir'auna, kawai sai Allah maɗaukin sarki ya yi abin da ya yi ɗin. Wa alƙaitu alaika mahabbatan minni. Ka jama'a, a girmama Allah. Akwai fadokan ta ɓaci na kashe jarirai. Haka Fir'auna ya sa ana ta kashewa, sai ga wani jariri from nowhere, ba a san uwan shi ba, ba a san uban shi ba, an tsince shi a ruwa, kuma an faɗa ma Fir'auna wani jariri ne zai zama sanadiyyar gushewar mulkinka. Sai ga jariri a ruwa, kamata ya hankalinsu ya bayu zuwa ga cin wannan ne. Mun gano wannan da kyau ko? Mun ga wrong way, muna kashe 'ya'yan mutane ga target. Amma sai Allah maɗaukin sarki ce wa alƙaitu alaika mahabbatan minni. Kana gani sai ka ji kana son shi. Maganar kisa kuma babu. Suna araba da Fir'auna, Fir'auna su ji kawai ya gamsu. Matan Fir'auna ta gamsu. Ta ce ai shi kenan, magana ya ƙare. Ai sai mu riƙe shi kawai. Ƙurrata ainun li wa lak. Zaman farin cikin mu ne da kai. Allah mu riƙe shi, la taqtulu, kar a kashe shi. Mun gano wannan da kyau ko? Ai gashi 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 gashi. Allah bai ce kuma abin da haka yake. The first lady ta yi magana, kai security kai saka yi. Na wallahi a canza maka wajen aiki. Mun gano wannan da kyau. First lady, first lady suke da ƙasa. Shikenan Musa ya zauna ya rayu har zuwa lokacin da ya girma, abin da ya faru zo ya faru. Bayan da ba a yi Fir'auna da Allah bai ki wannan. Mun karanta da kowa, aka yi ta gwagwarmaya, aka yi ta gwagwarmaya. Shi ne Allah ya umarci Annabi Musa da tawaga su fita. Fir'auna ya ji labari sai ya bi su. Nan da nan ya shelanta duk wani jami'in tsaro da ke ko'ina a masarautar shi su fito. Ya ce inna ha'ula ila shirzumatun qalilun. Ƴan mutane wa innahum lana lagha'izun, kullum bata masu bata mana da suke, wa inna la jami'un hadirun. To duk mun fito da yanzu, ko ta wara ko ta waraye, duk ma abin da zai faru ya faru. Allah ya ce muka matso da su, su waɗannan suka zo. Lamma tara aljama'a, ha yayin da rundunoni biyu suka yi kicibir da juna, qala ashabu Musa inna lamudrakun. Wallahi mu an riske mu, mun shiga uku, mun fada tarko, mun shiga tasko. Qala kalla. Nan Musa ce bai sabu ba. Inna ma iya rabbi sayahdi. Allah na tare da ni. Yasa ma'iyya ta Allah kama ta karɓi da kowa. Da wani ya tsaya mu, wani na ban kaza, wani ga dala da wannan shi babban za a kama Allah, ka kama Allah. Mun gano wannan da kyau ko? Allah ce wa auhayna ila Musa an idrib bi asaka al-bahr. Har lokacin ma da ya faru shi kanshi Annabi Musa bai san yadda zai, sai da abin ya faru aka ce da ke teku da sandan ka fanfalaka, ko sai ga hanyoyi. Wa kana kullu firqin ka qawdil azim. Kusa aquarium, eh, kusan tunnel wanda ake rarake dutse ya zama jiragen ƙasa da motoci suna bi ta ƙarƙashin shi. To haka aka yi amma na ƙanƙara. Sa'annan Musa suna tafi, ga ruwa ya masa gilashi, ga ruwa na ambaliya a ciki, ga halittun cikin ruwa duk ana kallon su, shi na aquarium ma suna harkokinsu, nan kuma an musu daɓin kwalta a ƙasa. Mun gano wannan da kyau ko? La ta khafu darakan.
Ba wani abin da zai na wai ka nutse ko ta ɓoye kama ka ko Annabi Musa da tawagan suka tsallake. Wannan ya iya tarihi suka ce ya kiki a bakin teku. Ya ce kai, anya wannan ba tarko ba ne. Anya. Nan da nan sai 'yan fada, ka san wani lokaci ba mugun sarki sai mugun mafadi. Suka ce haɗe da teku ya san Allah ranka yi. Kaga da ya ga ka zo bakaki ba wanda ya sai tare maka hanya. Ai baka ga kawai sai tekun ya ɓarke saboda ya ganka ba. Kuma girman kai irin na Fir'auna ya ce a koma a ce kuma yaya. Ya ce to ai dama ba na gaya muku ba ana rabbukum al'a'la. Eh, kun ce Annabi Musa ai ni ne babban Allah, ma da Allah ku ni ne babba. Ne Allah ce muka kama shi da wannan laifin yanzu da wanda ya a baya. Kai, Fir'auna ya tsokana Allah. Fir'auna ya fito na fito da Allah. Sai da su Fir'auna suka kai tsakiya. Kawai sai Allah ce ruwa ya koma yadda yake. Hatta iza adraka wani garak. Sai da Fir'auna ruwa ya sama da shi ya dilmiya shi a ƙasa. Ya ga tabbas ba sarki sai Allah, mutuwa zai. Qala amantu. Ya ce Allah na imani billazi amanat bihi banu Isra'ila. Ya ce da irin imanin da banu Isra'ila suke wa ana minal musulmi. Wallahi ni ma musulmi ne. Dawa Qur'ani ya gaya ma kakka bari sai ajalinka ya zo. Har ka ce rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Shi ya ke ce ana minal muslimin. Allah ce to aya haka Fir'auna, aya haka al'ana wa qad asaita qablu, sai yanzu tarin taɓargazar da ka baro a baya, wa kunta minal mufsidin, ka zama jagoran maɓannata. Wallahi yau za mu tserar da kai da gangan jikinka ne ta kuna liman khalfaka aya, don ka zama aya ga 'yan baya. Shi da sai ya ce wa minhum man aghraqana, daga cikinsu akwai waɗanda muka nutsar. Amma zama Allah bai zalunce su, walakin kanu anfusahum yuzlimun, sai da su ne suka zalunci kansu da kansu. Ba wanda ya faru su, su ne suke ma kansu rashin mutunci da kansu. Fadakar ihlakahum fil ayatil ula, a ayan farko Allah maɗaukin sarki ya bayyana hallakar da su. Fahum la yastahiquna siwa dhalik, ba su cancanci wani abu in ba wannan ba, ba abin da suka cancanta illa Allah maɗaukin sarki ya ɗauki matakin liƙe su. Fanzur kaifa kana iqabullahi lahum, kai baka lura irin hukuban da Allah ya musu ba. Kowa abin da ya yi da irin shi Allah maɗaukin sarki hukunta shi. Yanzu kalli Samudawa da Adawa, kirarin ƙarfi suke yi. Da Allah ya tashi sai turo iska. Iskar nan da in ka so kar ta shigo ɗakinka kana iyawa. In ka kulle ƙofa ka kulle huɗu za ta shigo. Ita Allah ya hallaka su. Fir'auna babban aikin da yake takawa da shi shine jan kogin Nil ƙofar gidan shi. Shi ya hallaka shi. Kun gano a cikin al'ummomin da suka gabata an samu wasu jama'a da suka kangare ma Allah irin wannan da muke ta magana a kai. Sun zuba rashin mutunci iri-iri, ba abin da ba su ga na kangara. To sai Allah maɗaukin sarki ya turo tururuwa. Kun san tururuwa? Eh, ka san tururuwa? Da kuke ke ba? An gano? Ita wannan tururuwa aikin da take in ta zo kawai sai ta shige hanci.
Ta fasa ƙoƙon kai, ta shiga ƙwaƙwalwanka ta dinga maka kuɗa tana caccakan ƙwaƙwalwa sai ka mutu. Gano? Da haka Allah ya hallaka su. Sai wani daga cikin mutanen garin sai fahimci ai tururuwan hanci kaɗai take shiga. Sai nemo auduga ta toshe hancin shi. Sai bi gida-gida duk inda ya san zai samu zinari da sauran kayan dukiya ya tara da yawa ya haƙa rami ya binne. Sai gudu ya koma Maka. Madadin da ya je Maka ya tuba, hankalin shi na can baya. Tunanin shi ne zai samu kuɗi. Shekaru sai ya kira wani mutumin Maka ya ce da Allah ina da wata dukiya a wuri kaza, kaji kaji kaji, ina son ka je ka ɗauko min. Ni kuma zan biya ka kaza. Ya je kwaso mai dukiyar nan tas ya kawo mashi. Ya ɗibi alkawarin da suka yi ya bashi. Kuma ya shiga ɗaka yana wawwarewa. Zinare nan, lu'ulu'u nan, azurfa nan, zabarjadi nan, wane ne inga tara dukiya ta samu. Ta sai ga ɗan ƙaramin akwati irin wanda yake jikin sarƙan mata, an yi shi na zinare. A zan sa ɗan ado ka sa ɗan buɗe akwata ka ko? Ga wani akwati ba wanda ya ban sha'awa kamar wani. Yana buɗewa a shi nashi tururuwan na ciki. Wani a nan ya ce kash, da ma bai buɗe ba. Ai in Allah maɗaukin sarki zai ɗauki mataki a kan ƙaho, eh, wallahi duk dabara ba ka iya ɓace mata. An fahimta? Yana buɗe kawai ta shige ta kashe shi. Duke an sallame shi. Haka Allah maɗaukin sarki ya bi duk wanda ya kangare mai, Allah sai zai sallame shi. Annabi ne ya roƙan mana cewa da Allah, Allah ɗaga ma al'umma ta ƙafa kar a hallaka su baki ɗaya. Duk wani abin da wata al'umma ta taɓa yi Allah ya hallaka ta, wannan al'umman ta yi irin shi wanda ya fi shi. Za a ga wata al'umma an hallaka su saboda abu ɗaya, ita wannan al'umman kuma duka take yi. Yanzu mutanen Annabi Lot luwaɗi kawai suke aka hallaka su. Ita ko ɗan iskan wannan lokacin suna luwaɗi, suna maɗugo, suna shirka, suna ƙaryata annabi, suna zagin Allah, ba abin da ba sa yi. Da aka janye hallakarwa sai Allah ya kawo azaban kabari. Duk ka gama iskancin ai za ka shiga kabari. Duk ka gama an ce ma bari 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 kaki, za ka shiga kabari. An bayyanta? Allah ka raba mu da aikin da nasa. Shi ne sai ce unzur, sai Allah ya ce fa kaifa kana iqab, ya ga tsarin uquban ai unzur ma fa'alna bi haula, ka lura da matakin da muka ɗaukan ma waɗannan faqad akhaznal jami'a, baki ɗayan su mun darkake su. Fala tara minhum min ahadin, ba wanda zaka gani. Wala tahissu minhum min ahadin, ba ka jin motsin kowa. Wala tasma li ahadin sautan, ba ka jin sauti da kururuwan kowa. Mun sa sun yi tsit. Akhastul jami' wa lam abqa ahadan min. Allah ce na kama kowa, ban bar kowa ba. Kam sarrafu wa nahiku wa raf'u aswatuhum mujadilina bil batil. Ɗaya sun yi kururuwa, sun yi kakaci ta hanyar kare ɓanna. Yau ina kakacin? Dama ba nan ya maka da shi kake mai ɗagawa ba, ya sunce kayan shi. Sai ne kam an karo ala anbiya, yawa sun yi inkari ma annabawansu. Wa ataradu alaihim, sun fito na fito. Wa Askatuhum, sun sa annaba sun shiru, ina da auhum ila Allah, lokacin da suke kiransu a bi Allah. Ka ƙara magana, annabi sai ya shiru. Ka ƙara ɗaure ka, kashe ka. Muke da mulki, wani ashaddu minna quwwa. Ga mutum yana kururuwa a mulki ma'abuci zango. Kun gano wannan da kyau? Da shekarar 8 ka tafi. Sai in an je ɗaura aure a ganka. Kun fahimci wannan da kyau? Da ku ne abin kallo, yanzu kuma ku ke kallo. Duk yanda za ka taimaki addinin Allah, ka taimaki da'awa, ka yi amfani da damar, wallahi kafin damar ta ɓaci. Duk yanda za ka yi kai. Kun fahimci wannan da kyau ko? Kam da yawa ishma'azzu wa zahara lishmi'izaz ala wujuhihim hina zakara Allah wahdahu subhanahu, hina dhukira Allah wahdahu. Da yawa za ka sun turnike fuska, sun murtuke, kansu ya ɓaci. In aka ambaci Allah Maɗaukakin sarki shi ɗaya, ana cewa za a kira malamai su yi wa'azi. Ya kuma na muna shaƙatawa wani ba ma san wa'azi. Walakin la tuhibbuna nasihin. Ba ruwansu da mai wa'azi. Wa kam istabsharu subhanahu wa ta'ala. Da yawan sun an kira wani wanda ba Allah ba, daɗi suke ji, ta bishara, ana jin daɗi. Fa akhastuhum fa kayfa kana iqab. Da ce mun kama su. Kai mai saurari, ya kaga uquban mu? Allah ya gama da su. Muna bugun ƙirji da tutiyar an yi da mai magana ko wanda isa. Hal tuhissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rikza. Faqadarna, sai ce fa ni'mal qadirun. Mu muka yi madalla da mu da muka yi, in ji Allah. Mun gano da kyau ko? Fa damdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha. Sai ce me? Wallahi me zai je dawo? Kai ko kazan mutum ka kashe ka ce wa isa, me za a yi? Akwai abin da za a yi mana. Wa in akhazahum Allah falam yatrukuhum wa lam yuflituhum wa lam yu'jizu Allah subhanahu. In Allah ya kama mutum, bai barin shi, kuma bai iya kwacewa, kuma ba wanda ya sai gagara Allah. In an baka kai, an baka ne ba kawai. Shi ma zuwa wani lokaci ne. Ba ka gagara kowa ba ne, kuma ba ka ci dubu sai ceto ba. Ba ma Allah ba, ɗan adam ɗan uwanka ƙyale ka yi. Wallahi in ya shirya hukunta ka, kawai sai kawai ka karanta an san hukunci. Mun fahimci wannan? A ce, a wani ya labari ce, to wallahi ne ma dai ga mu. Zakka da wani ana faɗa mashi Allah ya ce ko da irin izgilincin nan, talla ka rubu da mun gaji wannan wa'azozin nan. Kun gaji, eh, kun gaji, eh, kun gaji, eh, jiki magayi. Kullum ku kenan, kullum ku kenan, kun dame mu, muna son mu huta, muna son mu bacci. Akwai ran da aka yi bacci babba. Akwai ran da za a ji ka tsit. Tarihi. Akwai ran da za ka je in ka kai takarda ba za ka dawo. Za ka je ansa jawabi ne wajen mai kai. Dama kai ba kai ka mallaki kanka. Akwai wanda ya mallake ka. Tsiwa da rashin kunya ne kawai hana ka bi shi. Akwai ran da za ku haɗu kuma zai riƙe ka. Bisa duk wanda ya san da yake yanzu, wallahi akwai ranar tsayuwa na nan tafe. Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Aya ta gaba Allah ya ce:
وكذلك حقت كلمة ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار.
To, su waɗannan kangararrun sai gobe za mu fita kansu, mu jiya kuma Allah maɗaukin sarki ya sa su a tsari. An gano nan da kyau ko? Dan dai ga 'yan uwansu an sallame su. To su waɗannan da suka hana annabi isar da saƙo, su ya Allah maɗaukin sarki ya daidaita masu sahu. Allah ya tsare mana imanin mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, Astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.